Ya gang nata da aka kawo. Gaskiya na shigo cikin headquarter 'yan sanda na raina a ɓaci.
Dama farko abin da ya sa ni gidan ku ba na son ga in zo gida in gaba dafa ba, ina da ƙanne lafiya. Ba na son kuma gidan ya fita.
Ci gaba da labarin Shamsiyya, wacce labarin ta shahara a social media a 'yan kwanakin nan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, a jiya ya yi alkawarin kawo season na biyu, ma'ana ci gaba da labarin Shamsiyya, inda ya ce wani mutum ya yi korafi daga ƙasar waje akan Shamsiyya da abokan aikinta, wanda hakan ya ɗauki hankalin mutane suke so su ga wani irin abu ne ya faru tsakanin Shamsiyya da wani mutum har a ƙasar waje. Kenan aikin nata bai taƙaita a cikin gida ba, har da ƙasashen ƙetare. To fa da cikin dare ne Abdullahi Haruna Kiyawa ya saki bidiyon mai kimanin minti 6 wanda ya nuna wani mutum tare da Abdullahi Haruna Kiyawa yana ba da labarin yadda su Shamsiyya suka yi damfare shi, suka yaudare shi, suka ɗauke masa waya. Lamarin Shamsiyya ya zo da abubuwa waɗanda suka ba da mamaki. Mafi girman abin da ya ba da mamaki game da lamarin Shamsiyya abu biyu ne. Na ɗaya, kasancewar ta mace da take iya juya maza har mutum uku take amfani da su, kuma take bin wata hanya ta ƙwarewa irin ta ɓarayi, kuma take yin nasara a cikin miyagun ayyukanta. Abu na biyu da ya fi ban mamaki ya fi ɗaura kai, yadda mutane suka ɗaukaki lamarin Shamsiyya har ta kai ga wasu suna tausaya mata. Kai ba ma tausayin ba, wasu ma ji suka yi suna santa, wanda wannan yana nuna maka wata ɓaraka mai girma a cikin al'ummarmu. Amma ban sani ba, wataƙila hakan yana da alaƙa da ƙwarewa da Shamsiyya ta yi wajen yaudara, kamar da take yaudarar mutane ta je musu a matsayin mutuniyar kirki, ta yaudare su ta ɗauke musu wayoyi, ta iya ƙwarewa wajen yin lif da murya, ta yi salo na ban tausayi yadda za ta sa mutane su tausaya mata. Ta iya wannan ya yi tasiri. Za mu ga hakan a cikin wata takaitacciyar hira da aka yi da ita, ba waccan hirar da Abdullahi Haruna Kiyawa da ita ba, wata hira ce da manema labarai suka da ita, yadda ta riƙa magana cikin rawar murya da yanayi mai ban tausayi, tana faɗin dalilin da ya sa ta shiga wannan bakar sana'a ta 'yan wuta. Amma duka gabanin nan, bar mu saurari jawabin ɗan ƙasar waje wanda su Shamsiyya suka yi masa aiki.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'ar jihar Kano. Mune muku barka da wannan lokaci. Wato yau za ku gani tare da wani bawan Allah wanda ya zo daga ƙasar waje. Abin da ya ba mu mamaki, ya baro ƙasar waje zuwa ƙasar Najeriya saboda Shamsiyya. To, gashi dai za ku ji daga bakinsa me ya kawo shi kafin ku ji waɗansu bayanai da zan yi, musamman yadda ake ci gaba wato da gudanar da tattara bayanai da kuma gudanar da bincike akan Shamsiyya. To, barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. To, ga ka a Bompai, a daga ina, me ya faru? Ka ɗan yi magana da ƙarfi.
Abin da ya faru shine wayannan Shamsiyya gang nata da aka kawo. Gaskiya na shigo cikin headquarter 'yan sanda na raina a ɓaci.
To, ba ne mu ne muka yi maka?
A'a, sabida ranar da na zo na ga an ɗora su da ita da gang nata akan shafin Facebook, sai na ga wanda suka sace mun waya.
A cikinsu?
A cikinsu.
To, ya abin ya faru?
To, abin ya faru ne a Court Road. Some few months back, wajen wata 8 zuwa 7 ake nema yanzu kenan. Na fito zan raka goggona Sharaɗa. Akwai wani yaron da za ta je ta duba. To, muna tsaye daga bakin hanya muna nema a Daidaita Sahu. To, su suna wucewa kawai suka gan mu suka juyo suka ce ina muka yi. Muka ce Sharaɗa muka yi. Ina Sharaɗa? Suka ce mun Sharaɗa, muka ce musu ga precisely ga gurin da za mu je. Muna gaya musu gurin da za mu je precisely, sai suka ce to can suka yi. To, shikenan sai muka shiga.
Ku nawa?
Mu biyu, ni da goggona.
To.
To, muna shiga mun same su su uku a cikin keke napep. Akwai shi mai tuka keke napep ɗin, akwai kuma wanda yake gefen mai tuka keke napep ɗin.
A gaba ko a baya?
A gaba, a gaba. Akwai kuma shi wani ƙaramin cikinsu, shi kuma yana daga baya.
Su uku kenan.
Su uku daga
Biyu a gaba, ɗaya a gefen direba, ɗaya kuma a baya.
Ɗaya kuma a baya.
Ko kuma ku da kuka shiga?
Ni da goggona ne, wata mata daga Damaturu.
Me ya faru bayan kun shiga?
Mun shiga, muna shiga sai muka yi tafiya bai wuce nan minti 1 ba. Sai suka ce kai ba can za su je ba, su sun tashi a aiki.
Bayan ɗaukar ku nawa?
Mu biyu. Sai suka ce shi, sai shi mai mashin ɗin ya ce shi ya tashi a aiki, ba zai je Sharaɗa ba. Zai je wanke mashin nashi, ya tashi a aiki. Shikenan sai ni na ce masa to ko kuɗin ne masa kaɗan, na kalle shi ta miro. Sai na ce ko kuɗin ne maka kaɗan in ƙara maka wani abu.
Ka ma gan shi?
Na gan shi a miro. Sai na ce ko kuɗin ne maka kaɗan Ƙara maka, sai ce a shi ya tashi. Na ce to gurin da ya zo yake so ya sauke ni ba mutane a gurin. Sai na ce to ka ɗauke ni ka kai ni can bakin Zoo Road.
Kan titi.
Kan titi na Zoo Road, ka sauke mu a gurin. Shikenan sai muka yi haka da shi. To a cikin keke napep ɗin akwai wani yaro a kusa da ni.
Ɗaya mutum ɗaya.
Mutum ɗaya na baya, wani mai gajeren wando. To muna isa titin Zoo Road sai ya sauke ni, sai na ce to bari in baka wani abu, ya ce an bari. Ya An ce an bar mun kuɗin kawai, ya ce in tafi.
Aka ce ma an bar wa.
Shikenan sai na tafi. To da na tafi, na je na isa gurin da na shafa aljuna, na ji ba waya. Na kira waya, na ji ba waya.
Nawa aka sai waya?
Wayan 490,000 na siye ta.
To yanzu wa ka gane a cikin su, tunda ka ce ka ga an ɗora su ne, ka gane wa ka gane a cikin
Na gane shi wannan saurayin shi ita Shamsiya a cikin bidiyon. Sai kuma shi mai jacket mai gajeren wandon nan, yanda ka ga ya dressing nan, a haka ya ɗaukan mun waya a yanzu. To sai kuma wancan mai jan rigan shi na ƙarshe, shi yake zaune kusa da shi direba.
Duk ka gane su?
Dukkan su su uku na gane su.
A lokacin a ranar wa yake jan adai sau?
Shi wannan wanda aka ce saurayin Shamsiyan ne shi ne.
Wato ba ma wancan wanda muka kama a nan direba.
Ba wancan shi ne shi A baya ya zauna ya ɗaukan mun waya shi ba.
Okay, to waye a gefen direban?
Shi mai jan riga na ƙarshe daga can Eh, shi Shi ne wannan ɗin shi ne.
Wanda aka kama da wayoyi guda shida kenan. Sannan kuma shi ɗayan waye a kusa da kai wanda kake zargin shi ne ya zara waya?
Shi mai jacket ƙaramin nan mai gajeren wandon nan.
Wanda shi ne kuma ya fito a A nan a bidiyon a me ya fito?
Eh, shi ne, su suka fito dai a bidiyon. Ya fito a shine mai keke napep ɗin.
A nan wanda aka kama da To a taƙaice ni daga ina kake ne yanzu?
Eh, Ni dai daga Kano nan ne, daga Benin Republic na taho, da na ga bidiyon daga Benin Republic na taho nan.
Saboda wannan bidiyon?
Saboda wannan bidiyon, saboda
Amma yanzu ya ka ji a ranka da ka gansu kawai an nuna su a 'yan sanda sun kama su?
Gaskiya na ji daɗi sosai, saboda ina ga waya na ya fito insha Allah.
Me kake buƙata?
Wayata nake buƙata.
Kamar yadda kuka ji yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf da bincike wanda insha Allahu to za a ga wannan, zan ce wannan season din na biyu mai dogon zango ne, saboda gaskiya yanzu sai an gudanar da waɗansu bincike kafin ku ji mu. To alhamdulillah muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Masu hawa a dai sau sai ku kula, a ce ba za a je guri kaza ba, to ka kula. Allah ya kiyaye. Daga binciken farko mun gane cewa waɗannan mutane sun daɗe suna illata al'umma, musamman na sace-sace. Za a ci gaba da gudanar da bincike kuma insha Allah za mu ci gaba da sanar da ku duk yadda ake ciki. Assalamu alaikum. To oga, yanzu za ka koma Benin Republic ne ko za ka ɗan tsaya kana nan ne kafin
To, na gode. Ni kan tunda na saurare su kan gaskiya zan tsaya sai abin da bincike ya gama kafin wuce gaskiya.
Allah. To muna godiya, muna godiya da haɗin kai, kuma muna fata al'umma za a ci gaba da mana addu'a na samun nasara da kuma zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Saboda abin da suka
Jama'a assalamu alaikum.
To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan salo da aljanin Shamsiya suka bi wajen ɗauke wannan ɗan ƙasar waje waya wani salo ne tsoho da aka riga aka san shi. Mutane da dama sun hau a daidaita sahu sun sauka ba su ga wayarsa ba. Idan suka zo ba da labari sai su ce a lokacin da mai keke napep ya ɗauke su an fara tafiya kawai sai ya ce ya fasa zuwa inda zai je. Bayan an sauke su da ɗan lokaci sai mutum ya ce ya nemi wayarsa ya rasa, saboda suna ajiye mutum ne galibi bayan wanda suka sa ya ɗauke wayar ya ba su alamar cewa ya riga ya ɗauke wayar, sai a sauri a ajiye mutum don ba kada ya ankare gabanin ya sauka. Da haka a duk lokacin da ka hau kan adaidaita sahu ka ji ɗan adaidaita sahu ya ce da kai ya fasa zuwa inda zai je, kafin ka sauka ka fara lalubar wayar ka tukun, musamman idan ya kasance bayan direban kana tare da wani a cikin adaidaita sahun. Ka kiyaye hawa adaidaita sahu da sassafe a lokacin da ba kowa. Haka zalika ka kiyaye hawa a bi da kai ta wasu hanyoyi da baka sani ba ko gurin da kafahuwa suka ɗauke, kamar yadda ka kiyaye hawa a lokacin da kake a ciki, wani ya biyo ta wancan gefen, wani ya fito ta wancan gefen, wani ya hau gaba can barin, wani ya hau gaba nan barin, su saka a tsakiya. Akwai wata a ƙasa, musamman kaga irin masu ciccirin ciccirin gashin nan, masu baƙin leɓe alamun an sha ganye, waɗanda ka gan su gaba ɗaya ba su da shiga irin ta kamala. Daga nan gurin kana iya fahimtar suwaye. Duk da haka waɗanda kaga sun yi shiga kamalan ma, ka yi ƙoƙari kai takatsantsan da su domin maso kayanka ya fi ka dabara. Amma game da batun Shamsiya, lamarin mutane ya ba da mamaki game da yadda mutane suka ɗaukaki Shamsiya, ake ta cece kuce har ta kai ga 'yan jaridu suna yin selfie da hotonta, suna shahara lamarinta, suna nuna cewa abinta azimun abu ne wanda yake abin ban tausayi. Gabanin mu yi tsokaci mai faɗi akan wannan, bari mu ji Yadda 'yan jarida suka zanta da ita, ta yi salo mai ban tausayi. Wanda wannan salo ne kadimi da aka san mata da shi wajen iya karya zuciyar mutum a lokacin da suke so ya tausaya musu. Bari mu saurari wannan, daga baya sai mu tsokaci akan yadda mutane suka ɗauki Kaki Shamsiya, aka dinga shaharata, aka riƙa ma neman nuna mata ƙauna, wanda hakan abun kunya ne babba game da lalacewar al'ummarmu.
Dama farko abin da ya sa ni gidanmu ba na son ga in zo gida in ga ba dafa ba, ina da ƙanne na biyar. Ba na son ko ban yi niyyar fita ba, ko ban yi niyyar fita ba. Na zo nan gida na ga ba a dafa ba, wallahi sai na fita. Ba wance ba zan iya tura su bara. Kuma idan suka tafi da akwai mata. Za wani zai iya rinjayar su ko za su ba su kuɗin da za su abincin su biye musu.
Sunana Shamsiya.
Kan me ake, a kan wani laifi ake zargin ki?
Kes ɗin waya muke yi. Waya ne ake nema a hannuna. An samu wasu, ba a samu wasu ba.
Ke ce ake zargi da ɗauka ko kuma kin yi ɗin?
Ni ce. A'a, wasu gaskiya wanda suka zo gaskiya suka faɗa. Wasu da suka zo suka faɗa. Suka fara kwatancen tun da daɗewa ne. To in suka kwatanta, to in na ga ni ce sai in ce musu ni ce. Wanda ba ni ba ce kuma in ce ba ni ba ce. Don wayanda ma na ce ni ce ɗin wasu har sun haƙura ma, wasu sun tafi.
To kuma ke ɗin ce ko ba ke ce?
Wallahi in dai ni ce zan ce ni ce saboda na riga na zo. Wasu in suka ga
To amma Shamsiya, ke kina mace, kina ga ki ƙaramar yarinya sosai, kamar shekara 19 ne kika faɗa ko? Ina iyayenki?
Suna nan.
Kuma ke 'yar asalin jihar Kano ce ko kuma?
Katsina.
Ke 'yar Katsina ce?
Na dama farko abin da ya sa ni gidanmu ba na son ga in zo gida in ga ba dafa ba, ina da ƙanne na biyar. Ba na son ko ban yi niyyar fita ba, ko ban yi niyyar fita ba. Na zo nan gida na ga ba a dafa ba, wallahi sai na fita. Ba wance ba zan iya tura su bara. Kuma idan suka tafi da akwai mata. Za wani zai iya rinjayar su ko za su ba su kuɗin da za su abincin su biye musu.
Ko kuma maza in suka je kin ban ni ba. Su in suka je yunwa ta sa in suka je barin siyar wani abu ko irin a tsakar gida su ɗauka. To dan yasa na juya kawai ni inda na zo na ga ba a dafa ba. Kawai ni gidan tafi kawai in je in nemo kuɗi. Amma ni da ake wani taimako dan Allah, kowane irin aiki ne zan iya yi. In dai za a nemi lafiya.
Ma'ana in kin samu aiki kowane iri ne ke zaki iya yi, zaki daina wannan harkar da kike.
Kin ga ina yin aiki zan iya riƙe su.
To amma akwai wasu bayan Allah da muka ga an kama ki tare da su da maza. Su me alaƙa ki da su?
Ɗayan mai babur ɗin da ya ɗauke ni ne. Ɗayan kuma wanda na siyarwa. Ɗayan kuma wanda na siyarwa shi ma ya kawo shi.
Ma'ana dai su ne dai kamar abokan aikin naki. To Shamsiya, yanzu ga ki a hannun jami'an 'yan tsaro. Wane kira da jan hankali zaki wa 'yan uwa mata misali, irin misali don ganin sun tseratar da kansu daga faɗa irin wannan yanayi?
Gaskiya su kiyaye dai, kuma ina fatan dukan mu Allah ya shirye mu, dan ni gaskiya zuwa na nan har ga Allah na nutsu. Saboda yanzu ni na koma gida ma kunyar fitowa zan ji, kowa ya gani.
Ma'ana an taɓa kama ki da irin wannan laifin ne
An taɓa kama ni amma gaskiya ko kwana ban yi ba. Amma wannan gashi nan duka kwana na sati na 2.
To amma abin mamaki, kamun ma shi kakakin rundunar 'yan sanda ya fitar da hotonki, akwai mutane da dama da suka ɗan riƙa haka ɗan yaɗa ɗan hotuna haka da lambobi da sunan cewa suna cigiya in an ga wannan haka suna buƙata, har akwai wanda ma suke sa irin lada cewa in an gani a kawo musu, a kawo musu.
Lokacin da aka kama ni ai akwai wacce ta mun hoto da yake ta tura ta tura da ai lokacin da aka kama ni na ba su ta kayanta ita wacce na abu. To sai daga baya bayan da na ba ta kayan ta mun hoto ta zo ta kawo ni gun ma'aikata. Ya ce kawai iyaka za a mana in daina zuwa layi. To kuma kafin ma a beli na sai wasu suka fara zuwa da ta sa hoton.
Ki faɗa min yanzu me kike so, yanzu me kike so, me kike buƙata a yi miki?
Yanzu ni kawai a taimake ni. Ni yanzu kawai ina so a taimake ni don girman Allah.
Ina jin ki.
Insha Allah daga wannan na daina saboda kowa ya gani ni yanzu in na je ma ba zan iya fitowa waje ba.
Yanzu ke kina buƙata, kina jan hankalin mutane akan cewa a taimake ki, a taimake ki.
Eh, a taimake ni don girman manzon Allah. Ba ta ƙara faruwa ba. So ni ban taɓa ganin ma ba ma a kaina ba wai akan wani.
Ma'ana dai eh,
Ban taɓa ganin wannan abun irin wannan ba.
ma'ana wannan abin da ya zama miki izina kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Tunda nake ban taɓa yin nadama akan wannan abun ba sai wannan lokacin. A yi haƙuri don Allah a taimake ni.
To in wa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da Ya wakana tsakanin Shamsiya da manema labarai. Kuma wannan shine a waɗannan su ne irin kalaman da ta yi na nuna kamar uzuri, tana neman uzuri, tana kawo dalilin da yasa ta shiga wannan bakar sana'a ta 'yan wuta, saboda a cewarta ba ta so ta je gidansu ta tarar ba ɗora tukunya ba, tana da ƙanne biyar. Da farko dai za mu ba Shamsiya amsa game da wannan uzurin nata. A ce kotu za ta yi mata hukunci, za ta hukunta ta, domin kuwa mutanen da ta cuta ta raba su da wayoyinsu, su ma ba sa so su ga za su kira mutane su ga ba su same su ba. Haka zalika iyalansu suna cikin damuwa akan an ɗauke musu wayoyinsu masu tsada waɗanda sun isa su siya musu abinci da za su ɗauki aƙalla tsawon wata guda suna ci. Haka zalika za a hukunta Shamsiya saboda hukuma ba ta so ta ga 'yan iska ire-irenta suna ci gaba da wakana a ban ƙasa. Haka zalika hukuma za ta hukunta Shamsiya saboda ta biwa waɗanda ta zalunta haƙoƙuwansu, domin yadda take ganin ƙannanta mutane ne, zaman su cikin yunwa ba daidai ba ne, da haka bari ta bi hanya mummuna ta 'yan wuta domin ta sama musu abin da za su ci. To haka hukuma take ganin waɗannan mutane da ta zalunta mutane ne sun sha wahalhalu, wani ma ya shekara yana adashi ya tara kuɗaɗe, wani ma ta iya kadara ya saida ya mallaki wayar hannu, yayin da wani ma gaba ɗaya abincin saka cokam yana cikin wayar, kamar wata da ta ambaci cewa tana yin crypto ne. Wannan ne ma shine abin da ya fi damunta game da wayarta. Duka waɗancan mutane ne da ta zalunce su, ta raba su da abincinsu, ta raba su da dukiyoyinsu. Don haka hukuma tana so ba ta so ta ga an ƙyale waɗancan mutane ba a bi musu haƙƙinsu ba. Don haka babu abin da ya cancanci Shamsiya da aljaninta sama da a yi masa hukunci mai tsauri irin wanda ake wa kowane irin ɓarawo daga cikin 'yan fashi da makami, daga wurtattun ɓarayi da 'yan damfara. Kamar yadda muka kawo muku wani takaitaccen bidiyo na babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa hafizahullah cewa babu uzuri ga mutum ya je ya sabawa Allah ya kafa hujja da wannan wai ya ce shi fa talauci ne yasa ko yunwa ce ta sa ya je ke yin wannan sana'a ta 'yan wuta. Babu laifi mu ƙara maimaita wannan yanki na bidiyo saboda munasabarsa da wannan wajen.
Wanda ce wannan satar da ake saboda an bar mutane da yunwa, an bar mutane, wannan bai san menene musulunci ba. Musulunci in ya kuma ka daga mun hannu. Musulunci in ya gyara tarbiyar mutane, Allah ya shiga zuciyarsu, suka san cewa nan duniya gidan jarrabawa ce, amma ba a nan za a ga sakamakon jarraba ba sai an je can. Allah ya halicci duniya, wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya san cewa ita gidan duniya jarraba ce. To talauci ba zai sa shi wai ya zama mara amana, mara gaskiya, saboda kawai wai ya talauci wace tunda kun bar su da talauci za su lalace. Sai ka ɗauka ka bashi dukiyar kuma ya amfani da dukiyar ya cuce ka. Dukiyar ba ita za ta gyara shi ba. To shi annabi ce bal faqru akhsha alaikum, abinda nake tsoro a shimfiɗa muku duniya, ku zo kuna gasa wajen tara ta, ita kuma ta samu dama ta halaka ku kamar yadda ta halaka waɗanda suka gabace ku. Yalwar dukiya da wadata ita tafi saurin halaka mutum ba talauci.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar yadda malam ya faɗa, babu uzuri ga mai laifi. Babu uzuri ga mutum zai je ya riƙa cin wuta a cikinsa da sunan cewa ya rasa yadda zai, musamman abin da ya shafi shiga haƙuƙuwan jama'a. Amma game da mutane da suke ta ɗaukakar ita wannan baiwar Allah, har ma wani yana ikirarin zai zo ya aure ta, wasu suna neman jami'an tsaro suna musu magana su fa suna son Shamsiya za su aure ta, da waɗanda suke ta nuna cewa ya kamata a bata jari da yabo ma da wasu suke mata, yadda ake ta yawo da hotunanta ta wata siga ta nuna tausayi da nuna ƙauna ga ɓarauniya. Wannan yana nuna maka cewa mutanen mu sun lalace, kuma wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne ba a cikin taɓin kwakwalwar da mutane suke samu da irin gurɓacewar tunanin da mutane suke samu saboda sakaci da lamarin tarbiyya. In ban da haka, babu abin da ya cancanci ɓarawo sama da a yi masa hukunci. Babu abin da ya cancanci duk wanda aka taɓa yi wa sata ya san illar da ɓarawo ya masa. Ɓarawo yana iya janyo wa ɗan adam ya rasa ransa. Mutanen nan suka zo, banda kisa da suke yi wajen ƙwacen waya, banda daɓa wuƙa da suke su kashe, to fa suna iya jefa mutum a cikin hawan jini domin sun ɗauke masa wata kadara, da rabuwa da kadara a wajen sa bai zama dole iya yin haƙuri ba, zai iya kasa yin haƙurin da zai iya kamuwa da hawan jini ta dalilin yi masa wannan sata.
Allah kaɗai san irin mutanen da wannan baiwar Allah ta jefa a cikin masifa ta dalilin ɗauke musu wayoyi. Amma abin takaici, masu jin kan Shamsiya ba sa jin kan duka mutanen da ta cuta, ba sa tausaya musu. Haka mutanenmu suka lalace, musamman idan aka ce mace ce. Duk abin da aka ce mace ce, to mutanenmu dandanan za a yaudare su. Bari ba ku misali. Kwanakin baya aka zo da bidiyon wata tana ba da labarin cewa ta je ta yi zina, ta je ta yi alfasha, tana aikata alfasha saboda mahaifiyarta ba ta da lafiya. Aka kawo wani fitsararren saurayi tambaɗaɗɗe irin ta fasiki yana zantawa da ita, ta faɗa kan ƙirjinsa, ta rungume shi, yana kallo yana cewa ku janye ta daga jikina, wannan yaudara ce, ku janye ta. Me yasa shi bai ture ta ba? Kuma duk wanda ya kalli bidiyon ya san daga shi sai ita a wajen. Mutane da yawa ba su san cewa drama ce aka shirya ba, drama ce aka shirya. Abin da yake tabbatar da cewa wannan fasikin drama ya shirya ba kuma taimako yake niyyar nema mata ba, kin ba da cikakken details nasa da nata da yi. Mutane da yawa sun bibiya. Wanda ya zo yana neman cewa ai baka saka account number a cikin bidiyon ka ba, bai da ya sa wani account number ba, bai da ya sa phone number sa ba, duk da yake a cikin bidiyon an ce ya ce a je a duba a cikin kamar description nasa. To amma na bibiya hatta asalin bidiyon inda aka fara uploading din bidiyon, ni dai ban ga wani phone number ko account number a wajen description ba. Sannan duk maganganun da ake yi a lokacin bai fito ya ƙara wata magana ba, sai dai ko daga baya ban gani ba. Amma dai har zuwa lokacin tsawon kwanaki bidiyon yana trending bai ƙara cewa komai ba. Sakon da yake so ya isar shi ne ya lalata 'ya'yan Hausawa. Sakon da yake so ya isar ya nuna runguma, an runguma mace. Kuma mutane suka ɗauki hakan abu mai sauƙi, suka dinga yaɗa abin a matsayin abin tausayi ba tare da sun duba ɓannar da ya aikata tare da yarinyar ba. Domin abin da take kirari na cewa tana zina tana nema mahaifiyarta magani, ɓanna ce ba ƙarama ba. Sannan kuma runguma da suka yi shi da ita a wajen wannan abu da sunan wai tausayi, wani mummunan abu ake so a koya wa mutane. Ana so a nuna mutane ba komai ba ne ba mace in ta runguma namiji, musamman in ta shiga wani mawuyancin hali. Suna nan a social media, hatta TikTokers da muke fama da su yanzu suna girgize-girgizen iskanci, da wanda suke da irin su G-Fresh da su suna runguma a bainar jama'a, duka muna zargin kwangila sa karɓo a wajen Turawa. Domin ku sani cewa ƙasar mu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tana da ainihin mummunan shiri da ƙasashen waje. Saboda riko da muka yi da addini, kamar yadda suke malamai da yawa suke faɗi ma, a cikin ƙasashen Larabawan ba ko ina ne zaka je ka tarar ana riko da addini irin yadda ake a arewacin Najeriya ba. Kusan a yanzu a duniya Najeriya tana ciki, arewacin Najeriya na cikin guraren da suka fi ko ina ƙarfin riko da addini, kuma suka fi ko ina fasa ta makiya. Duk irin waɗannan azzaluman shugabanni da muke fama da su, da waɗannan basussuka da ake laftowa, duka tsare-tsare ne na ƙoƙarin a bankara mu, a gadar da talaucin da zai sababa miyagun laifuka ko mutane sai sako-sako da addinin su, kuma da izinin Allah makiya ba za su yi nasara ba. Don haka muna da kokonto akan wannan saurayi da ya zo runguma da mace cewa propaganda ce kawai ta yaɗa zinace-zinace a cikin al'umma. Da haka mutane su riƙa takatsantsan da irin waɗancan labaran. Ba kowane labari ne in ya zo za a karɓe shi hannu bibi ba, kuma ko da an karɓa, idan wata ɓanna ta fito a cikin labarin, to ba a ankare da sharrin da ake so a yaɗa, a fahimci cewa mutanen mu suna son labari, musamman abin da ya shafi mace, za a fake da haka a yaɗa masa sharri. Wannan abu ne ga da duk mai hankali idan ya tsaya nazari zai fahimci abin da na fahimta. Da haka tuni mutanen mu sun yi lalacewa da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa wani daga cikin masu comment akan wannan yake cewa wannan ya nuna cewa mutane da yawa su ma barayi ne, domin duk waɗanda suka zo suna ta yaban Shamsiya, suna nuna tausayi a gare ta, alamu sun nuna su ma suna da ciwon sata a cikin zukatansu, kawai ba su samu irin damar da ta samu ba ne. Domin idan ba irin cutar kuɗi da ita ba, dan me zaka ji kana son ta har ka riƙa tunanin ka aure ta ta zama uwar ƴaƴanka, ta haifa ma barayi irin ta? Irin waɗannan mutanen ba abin da suka cancanta irin wulaƙanta a lokacin da suka zo hannun hukuma. Duk wani ɓarawo da duk wani ɗan ta'adda, shari'a ta nuna za a ji kansa ne kafin ya je hannun hukuma. Ma'ana in ya tuba, Allah ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai wanda suka tuba kafin ku samu iko a kansu. Duk wanda bai je hannun hukuma ba ya tuba ya ajiye makamai, to shi kenan. Amma a lokacin da mutum ya ki tuba har ya bari rana ta ɓaci ya faɗa hannun hukuma, babu abin da ya kamata mu yi mu kwaɗaita sama da muga an wato yi masa hukunci. Babu abin da ya kamace mu sama da muga an yi masa hukunci. Hankalinmu ba zai kwanta ba, ba za mu samu natsuwa ba a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na al'ummomin da ake wa sata, sai mun ga an hukunta waɗannan masu laifi sannan za mu samu natsuwa. Madadin mutane su dinga zuga hukuma akan a yi mata hukunci, a yi wa mutanen da ta zalunta adalci, su suke ƙoƙarin su kashe gwiwar hukuma, har da masu cewa ma ya kamata a bata jari, ya kamata wani ya aure ta. Duk irin waɗannan maganin shashanci ne da shiririta. Babu laifi a rage ɓanna ta hanyar auren mace, misali macen da take wani abu, idan an tabbatar ta yi tuba na gaskiya. Da ba wacce aka kama dumu-dumu, ba fa tuba ta yi ba, ba na dama ta yi ba.
Ba ita ta tuba da kanta ba, a'a, hannun hukuma ta je. Kuna so hukuma ta sanar da hukunci a kanta, gobe ma wata ta taso ta riƙa aiki irin nata, ta ce tunda ana samun ɗaukaka da shahara irin haka kuma babu abin da za a yi wa mutum na hukunci, ni ma bari in je in yi. Ga samun kuɗi, ga samun ɗaukaka da farin jini, ga an daɗe ana sata, ƙarshe kuma a buge da samun miji har da kuɗi. Ba kuma yi tasiri akan mutane har suka yi irin wannan lalacewa ba irin tasirantuwa da fina-finan Hausa. Domin a cikin fina-finai ne za a nuna mai laifi ƙarshe duk irin ɓannar da ya yi kuma shine ya nasara. Wani lokacin ma a nuna shi mai laifin shine actor, shine wanda ake nunawa, a nuna rayuwar wato shi ɓarawo ne, amma a nuna gashi nan yana rayuwa da iyayensa, gashi nan yana da ƴan uwa, gashi nan yana da budurwa. Duka duk dan a rage ƙiyayyar ƴan iska da fasikai a zakatan mutane. To irin ina ji irin wannan ne tasiri mutanen mu suke ɗaukar lamarin ita wannan fasika da sauƙi. Allah muke roƙo da ya shirye ta, ya shirye masu hali irin nata. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.